Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, gani ɗauke da ci gaban labarinku na Karuwan Cikin Gida kashi na 43. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 08037433613. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Biniyari tun daga sama har ƙasa take kallonsa, anya kuwa ba fasa wannan auren za ta yi ba? Ita mutumin nan bai mata ba wallahi, kwana ɗaya za ta yi sake ta. Ta ce, "Lafiya tun da farar safiya kake nema na?" Audu mai nama ya washe bakinsa ya ce, "Ranki ya daɗe hajiyata, daman jin kewarki ne shi yasa nake bugo miki kira. Flashin fa kake min, kaga ni fa ina tunanin fasa auren nan zan yi, haba ni ba na son local mutum wallahi." Jawahir ta faɗa tana yatsi na fuska. Ya ce, "Haba mangarotun zuciyata, yau sauran kwana ɗaya ki ce kin fasa, don Allah ki yi haƙuri, kar ki ce za ki nemi wani." Tsaki Jawahir ta ja tana cewa, "Kaga tafiyata, ina da abin yi wallahi. Allah ya kai mu gobe marurin zuciyata, sai na yi awa 46 a kanki." Da sauri ta juyo ta ƙare mai kallo, sanye yake da wata maroon ɗin shadda, amma duk ta koɗe, an mai ɗinkin nan da ake kira da tazarci. Kayan duk sun yamutse, ga wani uban tashi da yake, turaren da ya saka daban, warin jikinsa daban. Ganin tana mai wani irin kallo ya ce, "Na san kallon mamaki kike min ko? Wallahi majinar zuciyata ba za ki tabbatar ba sai gobe. Bar gani na lange-lange a bar nan tashi take kamar farashi. Ga ta da tsayi da kauri." Ya ƙarashe maganarsa yana taɓa hantsar wandonsa. Dogon tsaki ta ja ta juya ta bar mai gurin. Dariya ya zaro rakensa aljihu ya soma ɓalla yana tafiya. Tun daga nesa ya hango abokinsa Tanimu. Kwala mai kira ya shiga yi. Tanimu ƙarasowa yana cewa, "Ka ga na jawa ba da kanka a sare, gaskiya ka tsanci dami a kala. Kai dai bari, aini da jawa mutuka raba wallahi. Kalli duwawunan nan nata kamar a ɗora tasa. Kai Allah ya kai mu gobe, gaskiya zan more. Ba irin kalar tsimin da ban sha ba, ka san ta saba mu'amala da babban mutum mai kuɗi. Kar ta ga gazawa ta." Tanimu ya ce, "Haka ne Audi, Allah ya kai mu, dama ni ta gani. Sai kuma aka ci sa'a ba kai bane," ya faɗa yana haɗa girar sama da ta ƙasa. Tanimu ya ce, "Allah ya baka haƙuri, ni ko ka gyara ɗakin nan? Ina fa, gobe zan siyo farar ƙasa na shafe shi tas. Ka ga ɗakin zai ƙara haske, ga ƙatuwar katifa mu ci uwar sabada." Tanimu ya ce, "Ni na yi mamaki wallahi, ya aka yi inno ta barka kana matashi ka auri bazawara? Kaga abun kuma ya ishe ka haka, yanzu nan sai mu da ku da kai wallahi, ta zan tuɓe mu ba wa hammata iska." Ya faɗa yana cire rigarsa, ƙirjinsa duk gashi, haka hammatarsa. Ya ci gaba da cewa, "Na gane baƙin ciki kake min da hassada, amma ban da haka me kawo wannan zancen ina saurayi zan auri bazawara? Sai aka yi yaya? Kai ma idan ka samu hajiya wadda za ku more wallahi aurenta za ka yi. Inno kuma ba yadda za ta yi da ni, na gani ina so, don haka sa albarka ce tata. To Allah ya kyauta." "Amin ya Allah," ya faɗa yana yin gaba. Girgiza kai Tanimu bai ce komai ba, ya bi bayansa. Wannan kenan. Zaune suke a falo suna kallo. Najila tana kujerar da ke facing ɗin Jawad, tana cin tufa kamar yadda aka yi mata dole. Tana ci tana yatsina fuskarta. Lokaci zuwa lokaci yana kallonta, sai ya ji dariya ta kusan subuce mai. Gudun darinta sai yake dannewa tunda ya san halin kayarsa. Barin kwana 2 tana sha mai kamshi saboda ya ce ba za ta tariyar Ummi ba. Shi ma baya ƙasar aka mai da auren Ummi da dadinsa. To ba zai iya barinta ita kaɗai ta tafi ba, ga bikin su Tofik nan, sai ta tafi, shi ma sai sun gama jarabawa. Idan kuwa ya zo da jarabawa dole ta haƙura, ba inda za ta. Shi ne fa take fushi da shi, ba ta wani sakar mai fuska. Shi ya saka ma ba ta zauna kusa da shi ba. Najila da tun zamansa take lura da yanayinsa, ajiye wukar hannunta ta ce, "Fito fili ka yi dariyarka, ga baki ɗaya kamannina sun sauya." Kau da kansa ya ce, "A'a wallahi ni ban faɗa miki haka ba. Ga kinan har yanzu da kyanki, komai ya ƙara girma, ni fa gani nake yanzu kin fi da kyau, hancin nan naki ya shige ya koma kamar gajeren wando. Ga kumatunki sun yi bulu-bulu sai ka ce an tusa biredi." Habawa, ranta ne ya ƙara ɓaci ta ce, "Gama wasafa min kamannina, wannan shine na farko na ƙarshe wallahi. Tun da kaga na koma haka, idan muka haɗa ido da kai sai ka dinga danna dariyarka. Haka ranar da ka dawo daga Ingila da na gwada rigar da ka kawo min har zip ɗin ya cire, dariya ka kwanta kana yi." Haba mama Najila, ni na isa na yi miki dariya?
Allah ya baki haƙuri, duk wannan na san akan me kike yin sa, saboda na hana ki zuwa tariyar Ummi, akwai biki sai ki je ko? Mama kuma? Najila ta tambaya idan ta fal hawaye. Jawad ya ce, to yanzu idan na tisa ki gaba wasu cewa za su ke kika haife ni. Allah ya taimake ki kin fi ni girma yanzu, komai dai masha Allah. Kuka ta fashe da shi ta ajiye wayar hannunta ta ce, ai daman na san abin da kake sakawa kenan, shi yasa kake dariya. Ba komai wallahi, duk wacce ka auro ma haka za ta koma. Daman tsiyar auren tsoho kenan, duk wani albarkatun ƙirjinka sai ya kwashe maka su ya maida maka jikinsa jikinka. Ni kunyar ma tafiya da kai nake baka sani ba. To bara na faɗa maka, gudu nake kar a ce ga wata can da kakanta tana yawo da shi mai budurwar zuciya. Najila, ni ne kakanki? Ya Jawad, to ai na yi maka da kyau da ban ce maka kakana na huɗu ba. Wai dan Allah baka kallon madubi ne? Ikon Allah, amma a Ingila wata yarinya ta ganni ta ce tana so na. Yarinya ce fa shakaf, ‘yar shila, ni zan fara ɓare ta. Wani abu ne ya tokare wuyan Najila ta ce, amma kuwa duk yadda aka yi mahaukaciya ce. Yaya kana haka ta ce tana son ka, ba tilasta mata aurenka aka yi ba? Waje da ciki fa a gyare yake, kuma baki ga taimakar ki ta yi ba? Yadda kike a haka, na san ina takura miki. Kawai dan dai ba kya son ɓacin raina ne, kin ga sai ki bar mana kwananki, sai kin haihu a dawo normal ko? Tashi tsaye ta dafa ƙugunta, cikinta ya girma sosai ta ce, ka ga tafiyata, ka kuma nemi wacce za ka yi wannan maganar da ita, ba dai Najila ba wallahi. To mama Najila, Ubangiji ya baki haƙuri, to tunda baki amince ba shikenan. Wani irin kallo ta yi mai ta murguɗa bakinta ta yi gaba, dariya yana ɗaukar wayarsa, yana sane ya yi mata haka, ya lura daman neman abokin faɗa take. Bayan ya gama kallon ya tashi ya kulle ko'ina, shiga ɗakin sai ya ga bata nan. Sakkowa yana shiga ɗakinta har ta kashe fitila da alama ta yi nisa a baccinta. Kar ka hawo min gadona, Jawad ya ce, saboda me? Tashi ta ce, ba komai, kawai ni dai wallahi Allah ba na so yau ka kwana a nan. Yau kuma? Ya faɗa yana zama a kan gadon, ganin ta yi shiru ya rungume ta ce, ba wai na hana ki zuwa ba ne saboda mugunta Najila. Ba ki ga halin da kike ciki ba, cikinki ya yi girma. Zaman ki guri ɗaya shi ya fi, makaranta ma dan dai an riga da ta zama dole ne, amma ba dan haka ba wallahi Allah ba zan bar ki ki tafi ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wata 5 fa. To baki ga ko mai tsohon ciki ba abin da za ta nuna miki sai dai ke ki nuna wa wata ma. Cikinki kamar ba na fari ba. Ki yi haƙuri, komai lokaci ne. Ga su Anni sun matsa wai yana kaiwa wata 8 zan kai ki can maimakon a kawo wata nan ta kula da ke. Idan kin tafi ni wa zai dinga bani abinci? Su Tobi kin kore ta ƙarfi da yaji saboda kishinki. Najila ta ce, to baka iya ba, ni wallahi wata mace bata isa ta yi wa mijina girki ba. Gwara duk halin da nake ciki na dafa masa, balle kuma arna, ni ban iya ba, ya faɗa yana zura hannu a rigarta. Daman ta san ƙarshen zancen kenan, kallonsa ta ta riƙe mai hannu ta ce, ba za ka bar wa baby ba idan ya zo yaya, gwara tun yanzu mu fara training. Ja mata hanci ya ce, na ƙi wayan sai ni ma ki shayar da ni. Dariya ta tana zura hannu a cikin wandonsa. Dariya ya ce, wai Najila yaushe kika daina tsoron wannan abar ne? Allah na tuba sweet, kai ne zaka bar mace ta ci gaba da tsoron ka? Tab ta ƙarfi da yaji ka mai da ni mara kunya. Ni yanzu ko su Anni sun ga canji, wallahi kar su zargi kowa su zarge ka. Kai ne sanadi, duk na zama fitsararriya. Buɗe baki yayi yana cewa, wayyo Allah Najila, har da sharri kuma? A yaushe na tirsasa ki bayan na zama aljanin dare saboda kare mutuncin kunyarki? Dukan wasa ta kai masa ta ce, Allah ka ɗauki alhakina da yawa saboda tsabar tashin hankali har ba na so dare yayi, kuma na baka labari ka ce ba haka ba. Akwai fa ranar da ka ce min wai daman ina da breast bayan ka fi kowa sani tunda kai kake zuwa kake matse min su. Sannu kin cuya fa tun baki saba ba, gashi yanzu kin zama malama mai koyar da ni darasi. A'a wallahi kai kai tab ni a ina. Ta faɗa tana ɓalla botirin rigarsa tare da kai bakinta kan nipple ɗinsa. Ta ɗora hannunta a kan ɗayan tana shafawa, wani numfashi ya saki ya ce, matan nan gaskiya ke harija ce, ni ki bari kar ki ɓata min tarbiyya. Dariya tai tana cire bakinta ta ce, kai ai wallahi ka fi ƙarfin hariji ma, kullum sai ka gajiyar da ni, ko dan yanzu ba na yi maka zancen ne? Yau dai so kike ki lalata ni. Ni matsa min na kwanta, ya faɗa yana matsawa daga jikinta ya kwanta. Dariya tai tana hawa jikinsa. Kwanciya tai tana yamutsa fuska domin cikinta ya tokare mata ƙirji. Jawad ya ce, kin ga sauka, kar ki jawo kanki matsala. Babu komai fa, ina jin daɗin kwanciya a haka. Shafa lips ɗinsa tai ta ce, gaskiya ka dinga shafa baƙi a bakinka. Jiya fa da aka hira da kai akan kama abbansu a Funan, na shiga comment section na ji wata na cewa tana son ka.
Wai bakinka zai yi zaƙin kiss pink da shi, abin sha'awa shegiya, har da cewa Allah ya mallaka mata kai. Najila, to ni na ce ta faɗa haka? Ya faɗa yana shafa fuskarta. A'a, gaba kar ka ƙara yadda a yi hira da kai, tunda dai ba kai ka ce a kama shi ba, EFCC ce ta ga ya dace ta kama shi, tunda maciyin dukiyar al'umma ne kuma mai laifi ne, kai ba hannunka a ciki. Ni wallahi su nan nake tausayi, ga Ummi ba ƙafa. Wallahi jiya da ta kira ni akan na saka baki ka ce a sake shi, kuka nai ta yi, ta ce yana can sun ba shi ɗaki da komai, amma hukuncinsa da aka yanke mai ya yi tsauri, shekara 40. Najila, an fa ba shi zaɓi ya dawo da miliyoyin da ya sace ko wa'annan shekarun. Ya zaɓe su, gani yake idan ya fito da su ya gaza, banda kashe rayukan da yi, wannan ba a magana, shi da mahaliccinmu ne. Ta ce mun fa ɓarin jikin Ummi ya daina aiki, gashi su Hajiya sun ƙi zuwa, kullum bakinta a kansu da Ummi ta yafe mata. Gaskiya rayuwar nan abar tsoro ce. Ke da kika gane wa hakan kenan. Ya faɗa yana ciro ƙirjinta. Sha ya fara yi, lumshe ido ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Ta haɗe bakinsu, ta lura maganar ce baya sanyi, tunda haka ya zaɓa shi kenan, Ubangiji ya shige musu gaba. Duk halin da take ciki bai hana ta biye mai ba na su faranta wa juna rai. Washe gari da safe ta tashi ta gyara ko'ina, sannan ta shirya cikin yunifom. Tsayawa ta yi a gaban madubi, sai kuma ta juyo tana tsuke fuska ta ce, "Wai tun ɗazu sai gyara fuska kake kamar mace, ina za ka haka?" Jawad juyowa yana kallon ta ya ce, "Kwalliya nake yanzu, saura na foda da lipstick, ko jan baki zan saka ne sannan na taje girata. Kin ga ke kin koma boss ko?" Cije lips ɗinta ta yi ta ce, "Daga tambaya sai baƙar magana, ka ga mai da wukar, ba ni na karzo man ba, ni wallahi da a ce ba jarabawa za mu yi ba, sai na ajiye makarantar nan sai na samu lafiya. Gashi yau ina da zuwa asibiti. Sweet, anya kuwa zani duk su bi su latsa min ciki? Kin ga mu je na sauke ki, idan kin gama ki kira ni na kai ki asibitin. Kin san ba na son na bar ki ke kaɗai. Wallahi Najila, tausayin ki nake ji. Kina dai addu'o'i ko? Allah ya raba ki da cikin nan lafiya." Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsunta ta ce, "Ina yi wallahi, haka ma Hajiya ta dinga tambaya ta me yake min ciwo. Kowa kallon da yake min kenan. Da sun san da hakan suka yi min aure, ai ni duk su suka ja min wallahi." Ɗan murmushi daman ya san ƙarshen zancen kenan, ya tsokano ta ga baki ɗaya, ya rasa dalilin da ya sa ta koma mafaɗaciya. Sai dai ya ba ta haƙuri abin ya lafa. Yau ya yi mamaki ma da ta ba shi haƙuri, ya ce, "To Mama Najila, mu tafi ko? Na gama kwalliya, Allah dai ya saka wata ta ƙyasa." "Taf, kana tsohon?" Hmm. Ta faɗa tana yin gaba. Najila, kin fi kowa sanin aikin tsoho ya sha bamban da na yaro ko? Dariya tai tana miƙo masa hannu, riƙe ta suka jera tamkar wasu taurari. Kowa ya gansu sai ya sake kallon su. Da sauri direban da yake jiransa ya buɗe musu mota, shiga ta ya shiga ya ja su, wannan kenan. Yayan Malam ne sai ‘yan uwan Inna da na Audi su kenan suka hallara a masallaci, aka ɗaura aure a kan sadaki 100,000. Gama ɗaurin auren aka yi, Malam ya ɗauko kuɗi ya taho gida, shigowa cikin gidan ya shi ma babu wasu mutane. Zice kawai baƙuwar fuska, miƙa wa Jawahir kuɗin yayi, da sauri Inna ta saka hannu za ta karɓa. Jawahir ta riƙa ta amsa, ta soke a ƙugu ta ce, "Haba Inna, yanzun nan kike min mitar ban ba da kuɗi a siyo kayan ɗaki ba, ba da su zan siyi duk wani abu da ya kamata ba?" Malam girgiza kai ya fita, Zi ta ce, "A'a, kar ki siyi komai idan ba katifa ba, auren zama kika yi ne?" Inna ta saki salati ta ce, "Au, daman haka abin yake?" Jawahir ta ce, "Kin ga Inna, don Allah kar ki tara min mutane, kowa ya fuskanci me na shirya. Sanin kanki ne ba zan iya rayuwa babu Jawad ba." Shiru ta ta soke bakinta, ‘yan uwan mahaifiyarta ne suka zo ta ba su kuɗin nan su siyo mata katifa. Tana zaune aka ce ana sallama da ita. Inna jin ango ne ta ce ya shigo ɗakin soro ya zauna, ga Jawahir ɗin nan. Duk Jawahir tana zaune tana jin ta, ganin ba ta da niyyar tashi ta ce, "Jawahir, ko baki ji Audi ya zo ba ne?" Tashi ta bata ce komai ba, bata saka sabon kaya ba, tsofaffin kayanta ne, sai dai ba mai lura da haka. Gani ake sababbi ne. Tana shiga ɗakin suran ta ji ya rungume ta. Haɗe rai ta ce, "Dalla can, lafiyar ka ƙalau?" Ɗora hannu ya akan breast ɗinta ya ce, "Yau fa ke halak ɗina ce." Toshe bakinta ta tana matsar da kanta ta ce, "Wallahi ƙazantar ka ke haɗa ni da kai, sake ni na taɓa min ƙirjina." Audi ya ce, "Haba my love, kamar ba wise ba." Still hannunsa na kan ƙirjinta ya kasa cirewa, sai ma ƙoƙarin zirawa da yake. Wani ƙaramin ihu ya saki ya ce, "Kan ubancan tantsan tantsan ne, daman na san ta musamman ce ke wallahi, komai naki mai kyau ne mangwaroti na."
Don Allah bari na ji ɗumin kayana, wallahi na tsinci dami a kala. Irin wannan abubuwa haka kamar auduga saboda laushi, amma gaskiya tsohon mijinki ba shi da hankali. Jawahir ta ture shi ta zauna, binta yana kunce ta zugen wandonsa, ya fito da ‘yar ƙaramar abarsa yana cewa, kalli yadda ta miƙe ya wasan daraki. Jawahir da sauri ta ɗauke kanta, zuciyarta ta yi mata wani irin ƙunci, sanin kanta ne ko lokacin da take bin maza ba ta samun kamar Jawad, komai nasa kamar shi ya zaɓarwa kansa. Ga wata can tana nan tana rayuwa da shi, jibi abar kamar maburgi, yana cewa ga yadda ta miƙe. To shi wannan kallon kansa yake a namiji ko me? Jawahir ta ce, dalla can mayar, ba na son hauka, wannan abar fa ya wala gwani, aukai yanzu saka kanka kake a matsayin namiji ko me? Shafa kanta ya tana fidda ruwa ce, don Allah ko kaɗan ne ki bari na ji daɗi, wallahi ciki na ya ɗaure, ki bari na rage zafi, ya faɗa yana zura hannu a rigar Jawahir. Ganin za ta hana shi, ya riƙe hannayenta ya ɓalle mata zip ɗin doguwar rigarta. Ciro breast ɗinta ya saka a bakinsa, habawa bai san lokacin da ya gatsa mata cizo ba. Da sauri Jawahir ta mare sa, washe baki ya ce, don Allah ki yi haƙuri, wallahi daɗi ne ya saka ni cizon ki, abinka da ba sabon ba, kin san ko irin biye-biyen matan nan ba na yi wallahi, ke ce za ki fara buɗe ni. Kaga malam ɗaga ni, ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Ƙara danne ta yana mayar da bakinsa tare da damƙar ɗaya nonon nata tamkar mai damƙar kayan wankin da yake so ya fidda musu da datti. Jawahir sai da ‘yar ƙwalla ta zubo mata, anya kuwa mutumin nan yana da hankali, komai cikin mugunta, ko da yake kwana ɗaya ne ki daure, idan a nan ma ya riga ya shi kenan ya baki takardar ki a wuce gurin. Da wannan shawarar ne ta daina ƙoƙarin ture shi, ture rigar ta ya zame mata wando, ɗauko ƙaramar antena ɗinsa yana seta mata hanya. Ransa fari ƙal yawa wanda aka yi mai bushara da gidan aljanna. Ji ta kamar yana tura mata wani tsinke, da sauri ta tashi tana yamutsa fuska ta ce, da Allah can tsaya, me kake yi haka a cikin gidanmu? Mai da ita ya ce, ki yi haƙuri na daina, ai yau dai za a kawo ki, sai na kashe boss wallahi a matsa nake. Gyara jikinsa ya fita, kwanciya ta ta saki kuka, ta kasa mantawa Jawad. Ko za ta kira shi sau dubu baya ɗaukar wayarta. Shi kenan wata ta shiga inda aka saka ta ita kaɗai, babu haɗin kowace mace. To bayan sallar magariba aka kai ta gidanta, dangin inna da na mahaifinta suka danƙa ta a hannun Inno. Ta yi musu tarba ta mutunci. Gida ne irin babban gidan nan, gidan gado da mata da 'ya'ya ne da jikoki duk a ciki. Zama tai tana ɗaga kanta. Gani take ɗakin kamar zai rubto mata, kallon Zi ta ce, Zi, anya kuwa ban tafka kuskure ba, wani kuskure kuma ana zaune ƙalau? Idan fa kika auri ɗan birni, na rantse da Allah ba zai sake ki ba, ato barin ya ganki da uwar kuɗinki. Wannan kuma biyayya zai miki, haba Jawahir, ai ta abu ɗaya, shi wancan ɗan iskan yana gidan yari, TJ ma yana can, ga baki ɗayansu hukuncin ɗaurin rai da rai aka yi musu. Ita waccan an sake ta, tana gidan wanta, Eman an haɗa ta aure da wani makirin mutum, me kuma ya rage miki? Sai cin duniyarki ki nuna musu yadda kika koma. Baby tana garinsu, ba ki da wani sauran barazana, sai dai ke ki zame musu barazana. Ke kin ga Diya ta koma fa ita ce ‘yar wanke-wanke da shara a gidan wanta, ha ha ha, wallahi da na je dariya kawai na dinga dannewa. Duk nonuwan nan babu su, to ba gyara sun zube, ke kin ga Eman wai ciki ne da ita, yadda kika san horo haka ta koma. Laulayi ne ya mayar da ita haka, kamar ba wannan yarinyar da take murza dala ba. A cikin su gwara Naila tana can tana koyarwa a Islamiyya. Wai amma kusa bikinta, kai rayuwa kenan, babu shaidanu fa yanzu, kaf cikinmu ni ce nake kan ganiyata. Ya Hajma ya koma abin tausayi wallahi. Wallahi rayuwarsu ba ta gaba. Zi dare ne ta tashi ta yi mata sallama, tana fita Audi yana shigowa. Washe baki yana kunna fitilar kwai. Irin ta daɗin nan ya ce, amarya ba kya laifi. Ki yi haƙuri fa na bar ki cikin duhu. Banza ta yi mai cire babban rigar sai yana cewa, to gyara mu raya sunna. Da sauri ta kalle sa sai take tunawa da lokacin da aka kawo ta, Jawad sallah ya umarce ta da si. Sannan ya gabatar mata da abinci ya kuma ba ta lokaci ta gintsa kanta saboda ta nuna mai tana tsoro, bai san cewa 'yar hannu ba ce. Tana cikin tunani kawai sai jinsa ta yi a kanta, ƙoƙarin hana shi ta yi amma ina ya yi nisa. Banda zafi ba abin da gabanta ke, sai cusa mata a barsa yake, ba ma ta kaiwa inda ake so ta kai. Masu sauraro, yau ma a nan zan dakata, sai ku kasance tare da ni a shirinmu na gaba. A wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida da yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro.